Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar Inna, kashi na uku. Ranar tafiya suka tsaya inda ya kasance ranar Friday, saboda Inna ta ce sai ta je ta yi ban kwana da 'yan uwa da aminan arziki, kuma sai sun haɗa komai a tsanake. Daddy ne ma ya ce ba sai ta kwasa duka abubuwan ba, saboda wannan ɗin zai zama kamar family house ɗinsu ne, ko da sun tafi ba barin garin suka yi ba, za su na zuwa akai-akai. So a ransa ya gama planning renovating gidan. Yau ya kasance Alhamis, saura kwana ɗaya kenan tafiyar nasu. So da wuri Inna ta tashi ta shirya tare da cewa Daddy shi ma ya shirya, don za ta shiga ƙauyukan Kera da Saya-Saya, saboda akwai 'yan uwa waɗanda bai sani ba, na haka ya kamata ya bi ta ya je ya gansu su gan shi. To ya ce mata, don a yanzu babu abin da yake so kamar ya saka ta farin ciki mara adadi. Ko da ya ce Haisam shi ma ya shirya su je tare, a'a ya ce, saboda yana da haɗuwa da wani abokin karatunsa cikin Gaya, kuma sun yi da shi yau ɗin ne za su haɗu. Taɓa baki Inna ta ce, can ta matse ma mutum, dama ai ba ni na gayyace ka ba, can ga su gada. Dariya Haisam ya ce, tsohuwar nan wallahi kina bani dariya, yanzu menene na shiga tsakanin baba da ɗansa? Gaba Inna ta ce, eh, baban naka kuma kai ɗan nasa ne, amma ni idan ka manta an ya duro sa duniya, da a ce ban kawo sa ba ai da yanzu bai haifi wani ɗan banza ba. Bayan tafiyar su Inna, can sai ga Bazla ta shigo tana ta yan waƙe-waƙen ta as usual. Gana Haisam ta yi zaune kan kujera, ya saka kafa yana zaune kama a ƙofar ɗakin Inna, kamar jiran ta dama yake. Kwala mai Inna kira take tana, "Inna, fito ki ji wani bakin labari. Kin ji wai mai mati mai kanti ya ce min wai ni shegen ƙazamin mutumin nan yake so, baki kaco kaco duk goro. Wallahi Inna kamar na kuka. Inna, kina ina ne?" Bakin ƙofar ɗaki Inna ta nufa dan shiga. Wani wawan tsawa Haisam ya daka mata ya ce, "Zo nan don ubanki." Baya ta ja ta yi sokoto tana kallon ta ce, "Don ubana kuma?" Baki ta riƙe ta ce, "Lallai zakin nan wallahi ka ci sa'ar Daddy kanin uban uban nawa ne, da sai na maka wankin babban bargo. Kar ka ga ana ce maka wani zagi, wallahi ko daji ne ni yanzu zan cikin ka na haifo ka." Dan wab ta ji an buge mata baki, dan kafin ka ce menene ya taso ya zo har inda take. Juye-juye yake har ya hango dan bulaliyan darbejiyan da ta shigo da shi. Ɗauka ya fara zaɗa mata jikinta. Tun tana zagin sa har ta fara bashi haƙuri, shi kuwa gogon zuba mata kawai yake yana cewa, "Ke wato yar iska ko? At wannan age din naki har kin san kima mutum rashin kunya, sannan kina faɗan wani maganganu kamar wata babba. Wallahi sai na ɓaɓɓalla ki, shegiya mara tarbiyya." Zanen Bazla Haisam ya ci gaba da yi sai da ya ga ta yi lalis sannan ya sake ta. Ya zauna hannunsa riƙe da hannunta biyu ya ce, "Fara tsallen kwaɗo har sai na ce miki ya isa." Ai ba wani musu Bazla ta fara wannan frog jump ɗin, don wani alhajin tsoron Haisam ne ta ji ya dirar mata. Frog jump take ta yi ba tsayawa, amma jikinta da kafafunta ba ƙaramin ciwo suke mata ba. Tana yi yana tana cewa, "Don girman Allah zaki, ka yi haƙuri." Dariya ne ke ta kusa ƙwace ma Haisam ganin yadda ta koma hancin nan duk majina, amma da yake ya ce ina shi ba sa'an wasan ta ba ne ba, da haka ya ce, "Oya, go ahead, ki ci gaba da kira na zaki, a nan zaki mutu kina frog jump, tunda ke baki da mutunci, tunda kuma an faɗa miki ni suna na zaki." Cikin kuka ta ce, "Wallahi tallahi in nace ta faɗa min ma'anar sunanka, ta ce min ai sunanka yana nufin zaki. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri." Cikin kuka mai cin rai Bazla ta ce, "To don Allah don Annabi ya zaki, ka yi haƙuri." Don a tunaninta ba zakin da take ce masa ba ne yake ganin kamar ta raina sa, duk da ya kankara mata ɗin, don ba ta haɗawa da yaya ne. Banza ya mata har sai da ta ji wuya za ta kashe ta ne ta ce, "Dan soyayyarka da manzon Allah ya Haisam, ka yi haƙuri. Wallahi na maka alƙawarin ba ni sake fitsara. Wallahi idan na sake kai yadda ka ga dama da ni." Yi sai ta ƙara fashewa da wani mugun kuka. Haɗa rai Haisam ya ce, "Oya, dawo nan," ya nuna mata kusa da shi. Da rarrafe ta ƙaraso tana goge hawayenta. Squat ta yi a gurin ta yana mai nuna mata squat, ya nuna mata ƙasa. Kallonsa ta tsaya yi, don ita in za ta yi shekara yana ce mata squat bata san menene ba. Wani tsawa ya bata ya ce, "Baki ji ni bane?" Ƙarasowa ta da rarrafe still tare da rushewa da kukan ta ce, "Alkur'an yaya Haisam, idan zaka kashe ni ban san menene wani squat ba. Da zan yi, billahi lazi ban sani ba." Ta ƙarasa maganar tare da jan hanci. Wani tausayinta tare da dariya kuma ya ji sun sauka masa, amma sai ya dake dan ya san wannan yarinya idan ya ce zai mata da sauƙi yanzu za ta raina mishi wayo kuma. "Okay, zauna nan," ya ce, "Listen to me very carefully. Ina son abin nan da zan faɗa miki ya shiga cikin wannan daƙiƙiyan kwakwalwar naki." Hannu ya sa ya dogari kan nata. Wani irin majina Bazla ta ja ta ce, "Na jiya Haisam alwal, amma wallahi na ɗaya nake ci a ajinmu. Wallahi akwai abu a kwakwalwata da yawa ma."
Ni ba daƙiƙiya bace ba. He was like, "What the fuck?" Mamakin yarinya ke basa, amma kuma ya kula cewa ita tsakaninta da Allah take magana. Susan ƙasa yayi brushing kansa yayi da fingers ɗinsa, ya ce, "Oh my God." Lalle ya zama dole ya saita ma yarinyar nan bakinta, dan ya san definitely ba za ta zauna kalau da momin ɗinsa ba. Dan ya sani, ya san yana sane da yadda mom ɗinsa ta tsane su. A ya san how ruthless momin ɗinsa take, yanzu sai ta mata wani abin. Ganin ya yi shiru yana kallon ta ya saka Bazal ta sha jinin jikin ta ce, "Wallahi Haisam ba, wallahi yaya Haisam, ba da rashin kunya na faɗa ma ba, gaskiya ta ce na faɗa maka. Haka malamin mu ya koya mana, ya ce sai the truth no matter how better it will soon." Haisam was like, "I'm dead." Ƙara matsowa kusa da ita ya ce, "Later on zaki ce ma mutum ke ba daƙiƙiya bane ba. Menene wancan ɗin da kika faɗa, daƙiƙiya kawai?" Kula da yadda jikinta ke rawa saboda tsoro ya saka ya ce, "Let me keep the story short. Kin ga wannan abin da na miki, wallahi ko da wasa na cikin faɗa ma inna ko daddy. Wallahi ko da wasa, oh my God, kin zama dead meat. Yadda muke cewa criminal zan yi, yadda muke wa criminal zan yi miki, sai na saka shocking a kwakwalwarki." Da sauri ta riƙe bakinta ta ce, "Wallahi ya Haisam, na tuba. In ka san in ka ji wannan maganar, to mutuwa da mutu da ita zan tafi kabari na. In na faɗa ma ni na maka alƙawarin zan mutu, kuma ni ba na son na mutu yanzu, sai na zama likita." Kada kai ya ce, "Very good then, sai ki behaving, musamman idan muka je Kano tare, dole ki iya bakinki a gidanmu, dan duk wannan maganganun da kike, in kika zo gidanmu kina yin shi, wallahi zan yi maganin ki." Da sauri Bazal ta fara kaɗa kai ta ce, "Ayya Haisam, mu ba mu bin ku ba, ma bin ku za mu gidanku ba. Wallahi mu ai ba inda za mu je, nan ma ya ishe mu. Ni da inna ta ce a nan za mu yi ta zama, sai ina idan na girma mijina ya zo sai a tafi da ni ya ɗauke ni. Ni wallahi ba ma na son gidanku." Ta ƙarasa maganan cikin hawaye ɗaya na bin ɗaya. Baki ya saka yana jin shirmanta ya ce, "Uban wa ya ce miki kina da miji? Ita inna ta ce miki haka?" Cike da wata wauta da yarinta ta ɗaga kai ta ce, "Eh, kuma ya ce idan na girma zai zo. Don Allah ku tafi da mu, ku zauna ku yi tafiyan ku, ba za mu bi ku ba." Mamakin sa ya shanye, dan ya san maybe inna ta faɗa mata haka ne dan kar ta yi kula kulan maza, dan ya ga rashin jin Bazla ɗin ya kai makura. Hanyar ɗaki ya nuna mata tare da miƙewa ya ce, "Wuce ki je ki gyara jikinki da duk ya ɓaci, kar na dawo gidan nan na ganki haka." Da sauri ta kaɗa masa kai yayin da shi kuma ya fita a gidan. Sai inna basu tashi dawowa ba sai dare. Ko da suka dawo, inna ta sha mamakin da ta ga gidan fes, din bata saba barin Bazla a gida ba, kuma ta dawo ta gansa haka nan tsaf. "Yar inna, yar inna, kina ina?" Ciwon inna. Daga can ɗaki Bazla ta ce, "Inna, ina ɗaki, ki zo, ba zan iya fitowa ba." "To lafiya?" Cewan daddy. Da sauri inna ta ƙarasa ɗakin. Bazla ta gani, Bazla na ganin inna ta fashe da wani fitinannen kuka ta ce, "Inna, kafata ba zan iya tashi ba." Salati inna ta fara tana cewa, "Lafiya, me ya faru? Uban waye ya miki hakan? Taɓa ki aka yi? Uban waye?" Sai ga hawaye a idanun inna shar. Da sauri daddy ya shigo ɗakin yana tambayar lafiya cike da hawaye. Inna ta ce, "Wani tambaɗaɗɗen ne, ina jin ma faɗi ya mata, na shiga uku ni yar nan." Salati daddy ya shiga yi tare da ƙarasa yana duba ta, yana cewa, "Bazla, faɗa min me ya faru, ke da wane ne?" Cikin kuka Bazla ta tsala wani irin kuka ta ce, "Daddy, tsallan kwaɗi na yi, kaji ƙafafuna kaman ba a jikina ba." Sai a sannan ne inna ta ji wani sanyi ta ce, "To uban wane ne ya saka ki tsallan kwaɗin?" Uban wanda ta tsokano shi ya saka ta. A tare daddy da inna suka juya don ganin wane ne. Ita kuwa Bazla fiki-fiki ta fara yi da ido, tana tsoron yadda za su ƙare ita da shi. Da sauri inna da daddy suka haɗa baki wurin tambayan waye kenan. Ɗaga kafaɗa Haisam ya ce, "Ku tambaye ta, ni shigowa ta kenan." "Kai ar," cewan inna, "ai sai na yi tunanin a gabanka aka yi mata shashancin banza kawai. Yar inna, ki faɗa min uban waye wannan tsaye, waye ya tsaya masa a garin nan?" Cikin kuka ta ce, "Wani ne inna, a can ƙasar layi, daga ya zage ni na rama, shikenan fa ya titsiye ni a lungu yayi ta mari na har sai da ya sa ni tsallan kwaɗi." Ainihin inna ma ta dire ta ce wallahi ba za ta yadda ba sai ta ga wanda ya tsaya masa a garin nan. Gyalenta ta jawo ta ce, "Taso mu je." Cikin sauri daddy ya sha gabanta ya ce, "Inna, abu abin a hankali." Cike da faɗa inna ta ce, "An ki abu a hankali? Yar Muhammadu tilo din za a ma haka a ce kuma na yi shiru? Ke taso ki nuna min gidansu na je na samu uwarsa." Da sauri Bazal ta miƙe, sanin bata san wa za ta ce ma inna shine ba. Ba dan a cikin garin nan ba mata da wanda din za ta nuna. Kuma sannan babu kowa a garin lokacin da abin ya faru. Dan wane garin ne?" Ciwon daddy. Da sauri Bala ta ce, "Ni daddy na riga na yafe masa, a bar maganan, dama aini na tsokane sa." Duk yadda inna ta kaɗa ta raya haka Bazal ta ce ai ita fa ina ta yafe masa, dole ne inna ta haƙura. Washe da ƙyar da ƙyar aka shawo kan Bazla ta yadda za ta bi su Kano, so da safe suka ɗauka hanyar cikin garin Kano.
A yan kaba suka isa gaban bakin wani ƙatoton gida. Kana kallon gidan ka san ba ƙaramin uban kuɗi aka kashe cikin gidan ba. Hon Haisam ya mai gadi ya wangale musu gate ɗin gidan. Parking space ya nufa inda motocin sun fi biyar a gurin ya faka tasa motar. Daddy ne ya fara fita, kana ya buɗe ma Inna ta fito, kana Bazal ta fito. Makalewa ta bayan Inna don ita hakan nan ta ji gidan bai mata ba. Jagora Daddy ya musu zuwa main cikin gidan. Da gudu wata yarinya da kana ganin ta kaɗan Bazla za ta girme ta ta fito ta rungume Daddyn tana mishi "Oyoyo Daddy." Daga ta yi sama ya ce, "Oyoyo mama na." Kallon bayan Daddy yarinyar da aka kira da mama na ta yi, kallon Inna ta ɗanyi kafin ta kalla Bazla, don kuma ta kalla babanta ta ce, "Daddy, alamun su wane ne?" Dan shafa kanta ya ce, "Your grandma da kuma yayarki." Cike da murna yarinyar ta je ta rungume Inna ta ce, "Oyoyo takwara, dama Daddy yana ta bani labarin ki, ina ta son na ganki sosai sosai." Rungume ta Inna ta kafin suka shiga cikin falo ɗin. Large falo ne da ya ji luxurious, gwanin sha'awa. Kujera Inna ta je ta zauna tana mamakin yadda ɗan nata yayi kuɗi da bata san da su ba. A zuciyarta ta ringa ɗebe ma Hafsa matar Daddyn albarka, dan ta ce ita ta raba ta da shi. Sun fi minti 5 a zaune amma ba matar gidan ba alamanta. "Ita isasshiyar bata san uwarka ta iso bane da ba za ta iya zuwa ta gaishe ni ba, ko kuwa yaya ne?" cewar Inna. Dan yaƙe Daddy yayi dan shi ma abin ba kaɗan ya ɓata masa rai ba. Dan tun shigowarsa ya kira wayanta akan ta sako amma shiru. Miƙa ya nufi wani staircase ɗin a ransa babu daɗi. Faɗinta ya nufa, ba ko sallama ya shiga bedroom ɗinta kai tsaye. Zaune ya ganta gaban mirror tana ta 'yan shafe-shafenta. "Hafsa," ya kira sunanta. "Menene ke ɗaukan kanki? Ko kina tunanin da har mahaifiyata za ta zo gidan nan sama da minti 5 amma kina zaune ba ma ki da alaman zuwa ki gaishe ta?" Miƙawa ta tana masa wani kallo kafin ta ce, "To na sani ne, na sani ta zo, sai menene shi kuma shi menene dan ban je na gaishe ta ba? Gyaran jikin nawa fa? Ina cewa ba yanzu za ta tafi ba, kuma na ce Talatu mai aiki ta kai mata duk mai take so, sai menene kuma? Goya ta kake so na yi?" Tas bata ankara ba ta ji ya ɗauke ta da wani zazzafan mari tare da nuna ta da ɗan yatsa, jikinsa har wani rawa yake saboda ɓacin rai ya ce, "Ki san me zaki na faɗa kan mahaifiyata? Wallahi sosai zan saba miki a kanta. Haka zalika zama ta zo na dindindin. Idan nan ɗin gidanki ne to ki kore ta." Dafa gurin ta ce, "Ni kamara Daddyn Haisam for the first time akan wata ni?" Sai ga hawaye. Wani mugun kallo ya bata ya ce, "Yes, na mare ki." Fingers ɗinsa ya shiga kaɗawa ya ce, "Ke wallahi next time na sake jin wani disrespectful word tsakaninki da Inna, wallahi sai na sake ki, dan a duniyar nan ban ga macen da za ta raina mahaifiyata ba na jure ta. Ke ma dan kin darajar yara uku ne, an yanzu nan nake son ki je ki gaida ta tare da bata haƙurin in fitowanki with full respect." Bam ya bayan ya gama magana ya banging ƙofar ya juya ya fita. Wani still ta yi a gurin dan bata taɓa tunanin zai faɗa mata haka ba. Wani mugun tsoro ne ya shige ta dan ta san hakan daga bakinsa ba ƙaramin abin da zai iya aikatawa ba ne ba. Duk duniya kuma ta san babu wanda za ta iya zaman aure da shi bayan shi. Zulmi ta fara a ranta ta ayyana ya zama dole ta koma gun bokanta don ga dukkan alamu abin ya kunce. Mutum da in ka ce abu ya zauna shi ya mata haka. Da sauri ta nufi hanyar sauka don wani sabon tsoro ne ya shige ta. Dole yi taka tsantsan da lamarin nan. Zaune ta ga Haisam yana ma Inna hira kaɗan kaɗan, ga kuma Amra ta yi kane kane jikin Inna, yayin da Jamaluddin autanta kan cinyan Inna wanda bata san lokacin da ya baro lesson ya zo gun ba. Wani tukukin bakin ciki ta ji ya rufe ta dan ita gani take kaman ƙwace mata yara Inna za ta yi daga zuwanta. Dan na abin da ke damunta ta karasa ta zauna gefen Daddy. In durƙusa ta ce, "Inna, ina wuni, kin zo lafiya? Na shiga wanka ne shi yasa ban fito da wuri ba." Wani kallo Inna ta bata sannan ta ce, "A'a, kar ki ji komai, isa ce ta sa hakan, sannan mu lafiyar mu kalau." Jiya ta ci gaba da jin hirar school din da Jamal ke bata. Dan zugurin Bazla Haisam ya fara da kafa yadda ba wanda zai gani. Dago ido ta sa a cikin nasa, alama ya mata akan ta gaida Momi. Zumbur ta yi da baki kafin ta ce, "Ina wuni." Banza Momi ta mata kamar bata ji ta ba. Ƙara gaishe ta Bazla ta ce, "Cewa nake ina wuni fa maman ya Haisam." "Ke rufe min baki shashasha yar ƙauye, uban wane ne kike ma magana hakan din?" Sai kuma ta mai da kallon ta kai Haisam ta ce, "Ita kuma wannan yar aikin da kuka taho da ita ai menene? Ina da Talatu, me amfanin kawo ta? Ni Talatu ta ishe ni, bana son tarkace." Wani waninta Inna ta fitar ta ce, "Ke ke Hafsatu, ki fita ido na na rufe, wallahi kur a hirɗinki." Nuna Bazla ta ce, "Kin ga akan wannan yarinya to wallahi tallahi Kano ta mana kaɗan, don wallahi da ke taɓa ta gwara ki taɓa ni. Na san ke ɗin yar marasa tarbiyya ce, don yar Muhammadu tilo ɗaya ban ga shegen da ya isa ya mata tozarci ba duk kuɗinsa kuwa. Kuma wannan gidan da kike cewa mun zo ba cin arziki muka zo ba, ki tambayi mijinki zai faɗa miki. Ni da kika gani nan hakan nan magana ɗaya zan yi a fitar min da ke cikin gidan nan."
Ɗan tsugunawa Momi ta da wani fake ladabinta ta ce, "Ki yi haƙuri inna, wallahi ban gane ta ba ne ba. Haka kawai ba zai hakan ba zai sake faruwa ba insha Allahu." Miƙewa inna ta yi riƙe da hannun Jamal ta ce, "Ya fi dai, kin ga kowa sai ya zauna lafiya cikin gidan nan." Kallon Daddy ta ce, "To malam, a bamu masauki ko mu zauna a nan ne, nan ne masaukin namu." Da sauri Daddy ya yi gaba don musu jagora. Already dama Aisam ya gama kai musu luggage ɗinsu. Wani part ya kai su daban wanda daga gani ba zama ake a ciki ba. Sosai gurin ya ƙayatu, babban falo ne, sai two bedroom, sai kitchen kan dining area, sai kitchen da dining area. Sosai inna ta yaba gurin, inda Daddy ya faɗa mata dama dan ita yayi gurin. Albarka ta yi ta saka masa, yayin da shi kuma ya ƙara bata haƙuri kan abin da matarsa ta yi, tare da tabbacin hakan ba zai kuma faruwa ba. Ko da aka nuna ma Bazla ɗakin ta na cewa ta yi, "Ina, ai ba za ta raba gurin kwana da inna ba, sai ta ƙara wayo." Haka nan dai ta yi sasantin gurin. To masu sauraro, anan za mu kwana, kasance da ni kashi na uku domin jin yadda za ta kaya. Mu kwana lafiya.